Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad wa ajil farajahum. Jama'a masu kallon mu, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin shirinmu mai suna Babban Jihadi, wanda yake zo muku daga Alwilaya TV Hausa. Ni ce Nafisa Ahmad Abubakar zan jagoranci shirin. A cikin shirin namu muna tare da Malama Asiya Adam. Malama Asiya, barka da shigowa cikin shirin namu mai albarka.
Barka dai.
Jama'a masu kallon mu, idan kuna biye da mu, zaman da ya gabata malama tana mana bayani ne akan wane ne Allah Subhanahu wa ta'ala, don mu san shi, mu san siffofinsa da kamalolinsa. Ta fara mana bayani a cikin shirin sai lokaci ya yi mana halinsa. Yanzu zan koma ga malama domin ta ɗora mana daga inda ta tsaya. Malama, na dawo gare ki. Barkanmu.
Yauwa, barka dai.
Zaman da ya gabata kina mana bayani ne akan wane ne Allah Subhanahu wa ta'ala don mu san shi, mu siffantu da kamalolinsa. Muna cikin shirin lokaci ya yi mana halinsa, muna son ki ɗora mana.
To insha Allah. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على محمد عبدك ورسولك حبيب قلوبنا وشفيع ذنوبنا أبي القاسم المصطفى محمد وعلى أهل بيته الطيبين الطاهرين المعصومين المكرمين.
اللهم صل على محمد وآل محمد.
‘Yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. To a cikin shirinmu da ya gabata kun mana tambaya akan cewar wane ne Allah ta'ala a taƙaice, a dunƙule, domin mu san cewar shi ya fi cancanta da ya sanar da mu wane mu, kuma ya fi cancanta ya sa mana dokoki da za mu bi domin mu samu rabauta.
Haka ne. Na'am. Haka ne.
Saboda muna ta magana akan cewar dole sai mun san kanmu sannan za mu san babban maƙiyinmu shaiɗan, wanda shine hadafin wannan shiri namu.
Shaiɗan.
Sannan kuma muka ce sanin ilimin sanin kai da kuma ilimin sanin shi shaiɗan ɗin da dukkan nau'i na ilimi, idan ba mu neme shi a wajen wanda ya cancanta ba, to dukkan ilimi ba zai mana amfani ba.
Na'am. Na'am. Haka ne.
To wane ne ya cancanta? Shine Allah ta'ala, shi da ya yo mu, ya san mu, to shi ya sa mana wannan dokokin da idan muka yi aiki da su to za mu isa ga rabauta.
Haka ne.
Su shi ne ya aiko mana bayanai ta hanyar manzanninsa da annabawansa, bayan su da magadansu a'imma alaihimus salam, wanda za su yi mana bayanin ‘yan adam ina ya kamata ya dosa, shi wane ne Allah, waye, sannan kuma ina me ya kamata ya aikata, wace hanya ya kamata ya bi, waye maƙiyinsa, sannan ya iya rabauta, ya ji daɗin rayuwarsa ta duniya da lahira.
Manzanni. Haka ne. Haka ne. Na'am. Da kuma ta lahira.
To a shirin da ya gabata, idan masu kallon mu ba su manta ba, mun ɗan fara bayani akan cewa shi Allah ta'ala a ce za mu san zatin shi ba zai yiwu ba.
Na'am. Haka ne.
Dalili kuwa shi baya da iyaka, ba shi da haddi. Mu kuma bayi muna da iyaka, muna da haddi.
Haka ne.
To wanda yake da haddi ba zai taɓa yiwuwa ya san wanda ba shi da haddi ba, ba san wanda ba shi da iyaka ba.
Haka ne.
Kamalolinsa ba sa ƙirguwa. Amma me malamanmu suka yi? Sai dai suka zo suka lissafo wasu siffofi na kamala, kamar a ce ilimi, ƙudura, rayuwa, azurtawa, rahama, jin ƙai da sauransu da sauransu masu yawa.
Na'am. Rahama.
Dukkan siffofin kamala sai suka ce duk wanda yake tattare da waɗannan siffofi shine Allah ta'ala. Ma'ana Allah ta'ala ya haɗa dukkan waɗannan siffofin na kamala.
Na'am. Siffofi gabaki ɗaya. Na'am.
Idan ba za mu manta ba, a Layalul Qadr mukan karanta Du'a'u Jawshanil Kabir, wanda ta lissafo siffofin Allah 1000 To a cikinta.
Kabir, na'am. Dubu a cikinsa.
To kin ga duk waɗannan siffofin, duk wanda yake ɗauke da wannan siffofin wani maujudi ne guda ɗaya rak wanda ake ce masa Allah ta'ala.
Na'am.
Saboda ba za ka samu wanda ya tattara waɗannan siffofin in ba Allah ta'ala ba.
Na'am.
A cikin bayi babu wanda yake tattara wannan siffofi ɗin.
Gaskiya ne.
Sannan a ɓangare guda, idan suna so su daɗa kore mana wani mummunan siffa, ko kuma ana so a kore mummunan siffa, wani abu mara kyau daga Allah Ta'ala, sai a lissafo siffofi na naƙasu. Kamar a ce mabuƙaci, a ce buƙata, ko kuma zalunci, ko kuma yana da jiki, ko yana da waje, ko wani abu mai kama da haka, sai mu ce to waɗannan siffofin da suke naƙasassu ne, to a bayi ne, ba Allah Ta'ala ba.
Haka ne. Haka ne. Haka ne. Haka ne.
Allah Ta'ala ba shi da waɗannan siffofi na bayi.
Siffofin.
Saboda haka sai muka ce masu kallon mu akwai yiwuwar mu san Allah, amma ta wannan hanyar.
Haka ne.
Zatin shi ba zai yi mu san shi ba, amma ta hanyar siffofin shi da kamalolin shi da malamanmu suka yi mana bayani, za mu sawwara cewa wane ne Allah Ta'ala.
Da kamalolinsa. Allah Subhanahu wa Ta'ala.
Sannan kuma ta hanyar kore dukkan wasu siffofi na naƙasu shi daga gare shi.
Daga gare shi. Na'am.
Har muka kawo misali cewa idan muna son mu san Allah Ta'ala yana ƙaunar bayinsa, mai jin ƙai ne, mai rahama, sai ya sa mana misalin soyayyar uwa ga ɗanta.
Haka ne.
Kin gani, idan muka ga irin yadda uwa take son ɗanta, musamman jariri.
Haka ne.
To Allah Ta'ala kuma fa ya lillinka linkin ba linki wanda ba za mu iya sanin iya yawansa ba na soyayya da ƙauna da jin ƙai da yake wa bayi.
Bawansa. Haka ne.
Za mu fahimci haka ta hanyar misali uwa, kin ga za ta yaron nan nata, me za ta iya yi masa? Kulawa ta jiki da ba shi abinci da tsaftace shi, ta ga cewa wani abu na haɗari bai same shi ba.
Haka ne.
Duk wani abin ci gabansa da zai ƙara, da zai sa shi saurin girma, za ta taimaka masa.
Haka ne, shi za ta taimaka masa ya samu.
Musamman yauwa, ko ya ɗan fara girma za a kai shi makaranta ya samu ilimi da sauransu. To kin ga wannan abubuwan da dukkan uwa da uba suke wa yaro, hankali yana hukunta cewa me ba ƙaramin hidima suka yi wa wannan yaron ba.
Haka ne. Ɗansu ba.
Saboda duk yaron nan idan ya taso, duk biyayyar da zai yi wa uwa ba zai taɓa biyan ta ladan rana da dare ɗaya da ta yi lokacin yana cikinta ba. Wannan ruwaya ne.
Haka ne.
Yana cikinta, irin wahalar da ta sha, kawai kwana ɗaya rak, duk biyayyar da zai mata ba zai iya biyan ta wannan ba.
Haka ne.
Balantana wata 9 gaba ɗaya. Balantana ta zo ta haife shi, ta ci gaba da rainon shi. Uwa har ta girma, har yaron ta ya girma, har ma ƙila ta aurar da shi, ba za ta fasa yi masa hidimar da ta ga cewa yauwa za ta iya yi ba.
Yi masa hidima a ko da yaushe.
Sai dai a ce hidimar da za ta yi wa babban ɗanta da wanda za ta yi wa ƙarami, na ƙaramin ya fi buƙatar ta akan babba.
Haka.
Haka ne ko ba haka ba ne?
Haka ne.
To kin ga hankali yana hukunta cewa ba ƙaramin hidima uwa ta yi wa ɗanta ba, uba ya yi wa yaronsa ba, ko ba haka ba ne?
Haka ne.
To a nan za mu fahimci cewa ba ƙaramin soyayya iyaye suke wa yaransu ba. Duk wani uwa, duk wata uwa ko wani uba mai hankali yana son dukkan abin da zai kawo wa ɗansa ci gaba.
Haka ne.
Dukkan abin da ya san zai taimaka wa ɗansa domin ya samu ci gaba zai aikata. An fahimci wannan a irin soyayya tsakanin uwa da ɗa ko kuma uba da ɗansa.
Haka ne. Uwa da ɗa.
To shi kuma Allah Ta'ala ya lullunka haka. Za mu gane wani, wani za mu iya ganewa, wani kuma ba za mu iya ganewa ba.
Haka ne.
Kamar yadda aka ci kashi rahamar Allah kashi 100 ne, kashi ɗaya rak ya ajiye a wannan duniya, 99 ya ajiye wa bayinsa idan sun koma gare shi a ranar ƙiyama. To ta yaya za mu iya fahimta?
Na'am.
To wannan kashi ɗayan me za mu iya fahimta?
Gaskiya ne.
Kin ga duk wannan soyayyar da uwa da uba suka nuna wa yaro, ai muna ganewa, mun san cewa eh wannan ba ƙaramar soyayya ba ce. Haka ne?
Haka ne.
To kuma idan kuma muka kwatanta shi kuma da irin soyayya da Allah Ta'ala ya yi wa yaron fa, Allah Ta'ala shi ya samar da yaron yayin da babu shi.
Na'am.
Shi ya halitta masa dukkan gaɓoɓi na jikinsa wanda idan ya zo nan duniya zai ji daɗin rayuwa da su. Uwa ba ta yi wannan ko ɗaya daga ciki ba, ba ta halitta wa ɗanta wani gaɓa daga jikinsa.
Haka ne.
An fahimta ai.
Haka ne. Na'am.
Sannan kuma Allah Ta'ala shi ya ba wa yaron uwa da uba domin su kula da rayuwarsa har girmansa ya samu ci gaba.
Haka ne.
Allah Ta'ala shi yake azurta yaron.
Iyaye wasila ne.
Na'am.
Iyaye wasila ne da za su isar da arziki ga 'ya'yansu, amma asalin mai ba da arziki shine Allah Ta'ala, da zai ba wa uwa da uba da ko kuma wani waliyi ko kuma wani mai riƙo zai ba shi, shi kuma fa ya ciyar da wannan yaron.
Haka ne.
Ya yi masa dukkan hidimar, yawwa, ya duk hidimar da zai masa, ya kai shi makaranta.
Ya suturtar da shi, ya masa daidai hidimar da ta dace a kansa.
To ya za a yi mu iya kwatantawa? Kin ga wannan iyaye suka yi, za mu san cewa 100% suna son ɗansu. To kuma wanda duk ya halicci wannan fa, ko kuma duk wanda ya ba wa wannan yaron arzikin fa, ko kuma mu duba mu ga wani yaron ana haifansa mahaifiyarsa za ta koma ga Allah.
Haka ne.
Wa yake raya shi?
Haka ne.
Wa yake suturta shi?
Allah.
Wa yake ciyar da shi, yake shayar da shi, yake kula da shi, yake ba shi ilimi? Wane ne yake kare, musamman yaro da zaki ga yana tsalle-tsalle, wa yake kare shi kar wani a mummunan abu ya same shi? Zaki ga wani yaro in yayi wani tsalle ya faɗi sai a zaci ya karye.
Haka ne.
Amma sai a gan shi lafiya lau. To wa yake kare shi daga wannan haɗarin?
Allah Subhanahu wa ta'ala.
Wa ya azurta shi? Wa yayi kaza, wa yayi kaza, wa yayi kaza? To a nan za mu gane cewa 100% linkin ba linkin Allah Ta'ala ya fi ƙaunar bayi akan yadda iyaye suke ƙaunar 'ya'yansu.
'Ya'yansu, haka ne.
To kin gani ta wannan hanyar, yana hanyar wata tajriba, wani ilimi da muka saba gani a zahiri, za mu iya fahimtar wata khususiya, wata siffa ta Allah Ta'ala, mu daɗa fahimtar shi in muka zurfafa tunani, muka ga irin yadda ƙaunar da iyaye suke mana, amma kuma wa ya ba mu iyayen, wa ya azurta mu, wa ya yo mu, wa ya yo mu, wani ne daban ba ma su ba, wato Allah Ta'ala.
Na'am.
Ya kamata hankali yana hukunta cewa mu so Allah fiye da ma yanda muke son kawunanmu. Mu so Allah fiye da kowa.
Haka ne. Na'am.
To a cikin Alkur'ani, ban sani ba ko na iya fito da wannan don a fahimci cewar wata daga cikin siffa ta Allah Ta'ala za mu iya fahimta a mu'amalar mu ta yau da kullum.
Ya fito.
Ita ce siffar soyayyarsa ga bayi da tausayinsa da jin ƙansa.
Haka ne. Haka ne. Haka ne.
To, amma a cikin Alkur'ani Allah Ta'ala ya sanar da mu kansa daga cikin wasu ayoyi. Kamar inda ya ce Allahu khaliqu kulli shay.
Na'am.
Allah Ta'ala shi ya halicci komai.
Komai.
Yawwa. In aka ce shi ya halicci komai, to hatta mu kanmu ba fa mallakin kanmu ba ne. Mu akwai wanda yake mallakar mu.
Na'am.
Ballantana kuma sauran arziki da suke cikin wannan duniya ɗin. To kin gani za mu san cewar wannan duniya ɗin akwai mai ita.
Haka ne.
Akwai wanda ya halicce ta.
Na'am.
Sannan a wani gurin kuma yake cewa Rabbul Alamin.
Na'am.
Ma'ana idan khaliqu kulli shay ne ya halicci komai, kamar ita wannan duniya ɗin za mu iya fahimtar ya halicce ta, ba sai ma mun ji wasu halittun wasu duniyoyi ba.
Haka ne.
Ya halicce ta. To wani ayan kuma ce shi ne Rabbul Alamin, ma'ana da ya halicci wannan duniya ɗin ba kuma ya koma waje guda ya zauna ya zuba mana ido mu yi yanda muke so.
Muyi abin da muka ga dama ba.
Yawwa, kamar a cikin i'tiqadat wasu suna cewa ita duniya kamar ita ta yo kanta.
Haka ne.
Ma'ana kawai a wani fili ne, a ce fili ba komai sai abubuwa ƙanana ƙanana.
Na'am.
Juz'i juz'i ƙanana ƙanana. To waɗannan abubuwan suna motsi. Suna motsi. To idan suka yi motsi suna wasu sai su haɗu da juna, sai su gwaru, wasu sai su haɗu, wasu sai su haɗu.
Na'am.
To wasu idan sun haɗu sai su zama wani abun daban. Wasu in sun haɗu sai su zama wani abun daban. Misali akwai juz'i juz'in abubuwa ƙanana ƙanana a wannan duniya.
Na'am.
To idan aka haɗu aka yi gwari, wasu suka haɗu suka haɗu suka yi gwari, sai a samu misali bishiya. Wani in ya haɗu suka haɗu sai a samu ruwa. Wani suka haɗu sai su zama tsani, tsauni, ma'ana ƙaton dutse.
Na'am. Dutse.
Wasu kuma suka haɗu su zama dabbobi, wasu tsuntsaye, wasu mutane. Ma'ana wannan duniyar wai da kanta take. To idan misali haka ɗin ne, ba wani ne ya halicci duniya ɗin ba, ko ba haka ba?
Haka ne.
To bayan sun haɗu sun gwaru sun zama wani abun daban. To me yasa kuma rayuwarsu take cikin tsari?
Gaskiya ne.
Ai abin tambaya ne. Misali wannan da wannan sun haɗu sun yi gwari, sun zama kamar a ce ƙudan zuma.
Haka ne.
To me yasa rayuwar ƙudan zuma kuma take cikin tsari? Waye masa ilhamin wannan?
Gaskiya ne.
Waye sa masa wannan cewar ga yanda zai yi ya yi zuma, ga inda zai je ya ci abinci, ya haɗa gida, wannan ta zama sarauniya, wannan ta su zama masu hidima? Wa ya sa musu wannan hikimar a cikin tunaninsu?
Gaskiya ne, gaskiya wannan akwai ayar tambaya a kai sosai.
To kin ga abin tunani, akwai ayar tambaya. Ko kuma idan misali kowa haɗuwa ya yi gwari, ko ba haka ba? Misali aka samu bishiya, to waye taimaki bishiya ko kuma waye wa bishiya ilhami misali a wannan fasalin ganyenta ya zube, a wannan fasalin ta fito ta yi kore, a wannan fasalin yauwa ya yi fure, a wannan fasalin ya yi 'ya'yan itatuwa.
Haka ne. Ya fito ya yi mibe, ya yi fure ake cewa ko? Haka ne.
To waye ya sa mata wannan? Ko kuma in dabbobi su suka haɗu suka yi gwaro da kansu, wa ya sa musu ƙwaƙwalwarsu misali su je su nemo abinci su haɗa wannan rayuwa, wannan ya zaki ga kamar zaki da matar shi da 'ya'yansa tare suke rayuwa kamar yadda mutum su sami gida su yi waye, to wa ya sa musu wannan?
Haka ne.
To shine Rabbul Alamin ɗin da ya halicci kowa, to kuma yana tarbiyya, ma'ana yana lura, yana kula, yana juya ita wannan duniya ɗin.
Gaskiya ne. Haka ne. Haka ne, komai dai akan tsarin shi yake.
Ba akan tsarin sa yake.
Haka ne.
Idan kowa haɗuwa ya da kansa, me yasa rana ga lokacin da za ta fito kuma ga lokacin da za ta faɗi? Wa yake sa ta wannan tuna? Ba a taɓa samun gwara ba. Misali a ce ga lokacin da ya kamata fito ba ta fito ba, sai ga lokacin da ta fito daban.
Na'am.
Ko kuma ta zo ta fito sai su hau gwara da wani ya ce a ni zan fito, wannan ce. Ko kuma taurari da suke a tsare, me yasa ba su yi karo da juna ba?
Haka ne.
Amma kowanne akwai inda yake a tsaye. Ko ba haka?
Gaskiya ne.
Kuma ita duniya da take juyawa, duk dai ai abin tunani ne ko? To shine a nan Allah Ta'ala yana nuna mana cewa da muka halicce ku, to kuma ba mun bar ku kara zube ba ne.
Na'am.
A'a, akwai masu, muna nan muna lura da ku, muna nan muna tarbiyyantar da ku, muna nan muna kare ku da dukkan abin da zai cutar da ku.
Na'am.
To Allah Ta'ala shi ya tsara komai, ya halicci komai cikin tsari, kuma yana nan yana lura da shi ba tare da wani ya zo ya kishiyante shi a wannan abu ba.
Haka ne. Haka ne, ko kuma ya taimake shi.
Yauwa. Ko ya taimake shi.
Na'am.
Shi yake yi, bayan kuma ya haliccin ba ya koma gefe ya zauna ya zuba mana ido muyi abin da muke so, wannan ma ya gwara da wannan, wannan ya gwara da wannan, a'a. A cikin tsari ya halitta, kuma har yanzu duniyan nan a tsare take.
Haka ne.
To a wani gurin kuma an tambayi Maula Ali alaihi salam cewar menene ma'anar Allahu Akbar? Sai Imam Ali alaihi salam ya ce kamar babu wani abu da za mu iya muƙayasarsa mu ce Allah ya fi kaza.
Na'am. Haka ne.
Kamar misali tsakanin mutane, ko ba haka ba?
Haka ne.
Za mu ga cewa wannan yana da siffofi na kamala, wannan ma yana da su.
Na'am. Na'am.
Amma za mu ga cewa misali a ce wannan yana da kyawawan ɗabi'u kaza da kaza, misali yana da taimakon al'umma, yana da faɗar gaskiya, in zai yi abinsa saboda Allah yake yi.
Haka ne. Haka ne. Na'am.
Irin haka yana da infaki, yauwa, yana da yafiya, baya da riƙo da sauransu.
Yawan yafiya in an mai abu. Mhm.
To sai kuma za mu iya samun wani sai mu ce amma fa wane ya fi wannan. Ma'ana wane ya fi wannan mai kyakkyawan ɗabi'un, ɗabi'unsa sun fi na wane. Wancan da muka lissafa, misali a ce akwai wani mai suna Ali.
Na'am.
Yana da kyakkyawan ɗabi'u kaza da kaza da kaza da kaza da kaza. Sai kuma me? Sai mu samu wani mai suna Ibrahim. Sai mu ce amma fa Ibrahim ya fi Ali kyawawan ɗabi'u.
Na'am.
To kin gani za mu iya muƙayasar Ali da Ibrahim.
Haka ne.
Ma'ana za mu iya muƙayasa tsakanin mutane. To amma Imam Ali alayhi salam a nan da yake cewa idan an ce menene ma'anar Allahu Akbar, sai Imam yake cewa babu wani wanda za mu iya muƙayasar shi da Allah mu ce kun san wani mai siffa kaza mai siffa kaza, to Allah ya fi shi. Ba zai yiwu mu yi haka nan ba.
Na'am. To malama.
Ba za a iya gane haka ba.
To malama, za mu je hutu mu dawo, in mun dawo sai mu ɗora.
To insha.
Jama'a masu kallon mu, za mu tafi hutun rabin lokaci, idan mun dawo malama za ta ɗora mana.
Jama'a, barkanmu da dawowa daga hutun rabin lokaci. Yanzu zan koma ga malama domin ta ɗora mana inda ta tsaya. Malama, na dawo gare ki.
Yawwa, sannunmu. To muna bayani akan siffofi na Allah Ta'ala, inda aka tambayi Imam Ali cewar me ake nufi da Allahu Akbar.
Na'am.
To sai muka ce, sai yake cewa babu wani wanda za a iya muƙayasarsa a daidaita su a ce ai wannan yana da kamaloli kaza, to Allah Ta'ala ya fi shi.
Na'am.
Sai dai kawai a ce Allahu Akbar min ay yusaf.
Haka.
Ma'ana ya fi nan, ya wuce nan a iya siffanta shi.
Na'am.
Ya wuce nan a iya cewa ai Allah ga yanda yake, ga yanda yake, ga yanda yake. Mutum ya ce gaba ɗaya ya san Allah, kamar wannan yanda muka na yi bayanin cewa ba zai yiwu mu iya cewa mun san zatin Allah ba, sai dai me siffofin shi kawai mu iya lissafowa mu ce gashi yanda yake.
Na'am. Haka ne.
To wannan kenan. Idan mun ce Allah Ta'ala mai ya halitta, to shi yake tarbiyyantar da mu. A cikin tarbiyyantar da mu ɗin da yake da kula da mu da yake, za mu iya fahimtar cewa Allah Ta'ala lahaza lahaza yake ba mu rayuwa.
Haka ne.
Mutum da ya halicce shi, to fa yana nan a idonsa yana kallon shi kuma yana lura da shi, yana ba shi rayuwa lahaza lahaza.
Na'am.
Ta wace hanya za mu fahimta? Yanzu idan muka shaƙi numfashi, mutum kar ya shaƙi numfashi na wasu mintuna, zai rasa rayuwar shi.
Haka ne. Gaskiya ne.
To amma numfashin nan da muke shaƙa ba wai yana cikin jikinmu ba ne. Idan numfashin mun shaƙa mu sake shaƙa, ma'ana ba wai mun ajiye shi a cikin jikinmu muna da wani guri da muka killace shi muka ajiye shi ba ne. Ba kuma muna yawo da shi ba ne.
Haka ne.
A'a, a cikin ni'imomin Allah, a cikin iska muke shaƙa.
Gaskiya ne.
Ko ba haka ba ne?
Gaskiya ne. Haka ne.
Idan mutum ya shaƙa zai fitar da mara kyau, ya sake shaƙa, ya sake, da zai ƙi shaƙa na wani lokaci zai rasa rayuwarsa.
Zai cutu ko ya rasa ransa.
To a nan yauwa, a nan yana nuna mana cewa me lahaza lahaza Allah yake ba mu rayuwa. Duk shaƙan numfashi da mutum ya yi, rayuwa ce Allah yake ba shi.
Haka ne. Gaskiya ne.
Ko kuma mutum zai iya ƙin cin abinci na wani lokaci ko ruwa, amma yayi wasu kwanaki fa zai iya rasa rayuwar shi ko wani satuttuka, ko ba haka ba?
Gaskiya. Gaskiya.
To shi ma kin gani lokaci lokaci, lahaza lahaza Allah yake ba mu rayuwa. Ko na numfashi, ko na abinci, ko na komai da komai.
Na'am.
To wannan yana nuna cewa ba ya halicce mu kara zube ya bar mu ba ne.
Haka ne.
To a kuma a ci gaba da siffofi na Allah Ta'ala, Allah Ta'ala shi ba ya da buƙata ko kaɗan. Bayi su ne mabuƙata.
Haka ne.
Kamar inda yake cewa wallahul ganiyyu wa antumul fuqara.
Na'am.
Shi Allah Ta'ala gani ne, shi ba shi da buƙata. Me yasa bai da buƙata? Saboda zatin shi a cike yake da siffofi na kamala.
Na'am.
Me yasa ni nake da buƙata? Saboda misali ba ni da siffa kamala kaza, ina so in same ta.
Haka ne.
Ba ni da siffa kamala kaza, ina so in same ta. Ko kuma ina da wani naƙasu, ina so na kau da shi a tattare da ni.
Haka ne.
To shi tunda Allah Ta'ala dukka kamaloli ya tattara, saboda haka zatinsa ya cika cik, ba shi da wani gibi da ya zamanto yana so ya cike shi.
Buƙatar wani abu. Haka ne.
Sannan kuma tunda dukkan siffofin naƙasu sun an kau da shi daga gare shi, ba shi da wata siffa ta naƙasu da yake da buƙatar me ya kau da ita.
Ya kau da ita. Na'am.
To saboda haka shi gani ne, ba ya da buƙata. Amma bayi, kamar yadda ya ce, mu mabuƙata ne gare shi.
Haka ne.
Yawwa, to wannan ma ɗaya kenan daga cikin siffofi na Allah Ta'ala.
Na Allah Ta'ala. Haka ne.
Sannan muna cewa Allah Ta'ala a cikin sallah, iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in.
Wa iyyaka nasta'in. Na'am.
Ko ba haka ba? Wannan yana daɗa nuna tsantsar buƙatar bayi ga Allah Ta'ala.
Haka ne.
Iyyaka na'budu, shi shi kaɗai muke bauta wa, iyyaka nasta'in, a gurin shi kawai muke neman taimako.
Gaskiya ne. Muke nema. Na'am.
To wace irin bauta ce amma ya kamata bayi su yi? Ita ce ubudiyya.
Na'am.
Menene ubudiyya? Ubudiyya shine ni ba ni da abin bauta da gaske sai Allah.
Na'am.
Ƙila a ce to ai daman mutum ni Allah Ta'ala ɗin nake bautawa. Ba na bautawa gumaka, ba na bautawa wannan, eh muka ce alhamdulillah ba ma bautawa wannan.
Haka ne. Na'am.
Amma shirka Hawa hawa ce, mataki mataki ne.
Gaskiya ne.
Wata matakinta ya kai, wani kuma matakin shi ƙarami ne, wani kuma matsakaici ne.
Matakin ta. Haka ne.
Idan misali a waje guda Allah ta'ala ce kar mu abu kaza, sai muka ga son ranmu muke so mu yi zamu. Allah ta'ala ce mu kiyaye hijabi a gaban waɗanda ba muharraman ba. Ka ce kai ni so nake na yi kwalliya, na fito da kwalliyata, ko kuma zan sa kowa ya gani, ko kuma zan sa hijabi amma hijabin da ya zamanto da ɗan kwalliya a jiki.
Kowa ya gani. Gaskiya ne.
Ɗaya daga cikin hare-haren da shaiɗan yake kawo mana, insha Allah za mu yi bayani, shine shigo mana ta hannun dama. Kila ba zai iya ce mana kan mu zunubi ba, kan mu cire hijabin.
Gaskiya ne. Mm.
Ya ce sa hijabin amma kuma a yi shi ɗan
Mm. Sabida za ki ga hijaban yanzu masu ado, masu ƙawatarwa ake yin su sosai.
masu ado ake yi. Abin takaici, abin takaici.
Mm.
To
Sai ki ga ba da in an sa shi wani sai ki ga duk ya fito da surorin jikin.
ya fito da surorin jiki kuma an masa kwalliya, ko kuma yadin mai ɗaukar ido ne, ko kuma an saka hijabin amma fuska yauwa sai an kalle ta, ko kuma ta bulbula turare, ko kuma ta ci kwalliya a fuskarta, ko ba haka ba ne, ko kuma ta yi sa hijabi amma ta yi ƙunshi a hannu, ba ta sa safa hannu ba.
Mm. Gaskiya ne. Da mace ta gifta sai ki ga inda kalle ta a wajen. Mm. Gaskiya ne. Haka ne.
To zai ce miki ki sa hijabi, amma kuma ta hanyar wannan sa hijabin zai ɓullo miki a sauƙaƙe ki saɓa wa Allah.
Na'am. Gaskiya ne.
To kin gani a nan ya ce mana mu kiyaye hijabi, ya faɗa mana sharaɗoɗin shi, mai yalwa, mai duhu, kar ya zamanto mai kwalliya, kar ya zamanto mai ɗaukar ido, kaza kaza.
Na'am.
Sai mu ce to Allah ta'ala za mu yi, amma dai ni ina so ne kwalliya. To a nan ba za mu ce iyyaka na'budu ba, ba za mu ce shi muke bautawa ba. A nan nafs ɗinmu muke bautawa.
Gaskiya ne.
Ma'ana kin gani shirka hawa hawa ce.
Na'am.
Sai mu duba mu gani mu wanne mataki take, in kuma ba mu da ita alhamdulillah.
Gaskiya ne.
Amma muna da ita a yi ƙoƙari a ga an kiyaye.
Gaskiya ne.
Kar mu ce ai mushrikai sai kaza da kaza. A'a, su za a ce ƙila shirkar su ta kai ƙololuwa, suna bauta wani Allah ne gaba ɗaya.
Haka ne. Mm.
Amma mu ma a wasu gurare muna biye wa son ranmu, sai ki ga mun bauta wa zuciyarmu, ba mu ji magana Allah.
Gaskiya ne.
Bauta ubudiyya shine abin wanda ya umarce mu mu yi abu, mu miƙa wuya mu sallama mu yi, shine ubudiyya.
Haka ne.
In Allah ya ce mana mu yi abu, mun miƙa wuya mun sallama mun yi, to shi muka yi wa ɗa'a.
Na'am.
In kuma a'a, nafs ɗinmu ce ta umarce muka sallama mata, to ita muka yi wa ɗa'a. In shaiɗan ya yaudare mu muka sallama mishi ma, tunda shayaɗin ɗin ma akwai insu akwai jin.
Na'am.
Idan a cikin mutane ne mun sa cikakken hijabi, wata ƙawar mu ta zo ta ja mu ta yaudare mu, ke za ki ta sa hijabi misali kamar mata aure, kamar tsofaffi, ki ɗan yi kwalliya ki yi waye.
Haka ne.
To kin ga a nan ita ce in muka ji maganar ta muka miƙa mata muka wuya muka sallama mata, to a nan ta zama ita ce wacce muka yi wa ɗa'a.
Ita ce mutum. Na'am.
A nan ita muka yi wa bauta. Me yasa ake cewa a zamanin da wane yana da bawa, bayi da ake siya, ko kuma an je yaƙi an ci nasara a samo bayi?
Na'am.
To saboda ai wannan bawan duk abin da ubangidansa ya ce masa zai yi, yana tsoron ma ya saɓa masa saboda kar ya azabtar da shi.
Haka ne. Shi zai. Haka ne. Da shi zai mai hukunci mai tsanani.
Tunda yauwa ya mata hukunci mai tsanani, ma'ana ya miƙa masa wuya, ya sallama masa.
Mm.
To bawa nagari shine wanda ya sallama wa Allah ta'ala a dukkan al'amuransa, ko da kuwa bana so, ko da kuwa ina jin zafin rana zan saka hijabi, ko da ina so ne kwalliya amma zan yi haƙuri na ɓoye kwalliyata na yi ta kawai inda ya dace, inda ya bani izini.
Na'am. Haka ne. Haka ne.
Ko da kuwa bana so na yi sallah a farkon lokaci, tunda haka ya fi so zan tashi in yi. Kawai tunda haka Allah ta'ala yake so shine zan yi. To shi ake cewa ubudiyya. To wannan na farko kenan.
Na'am.
Sannan ubudiyya shine ban san wani wanda zai sa min tsari na rayuwa da dokokin rayuwa da yadda zan yi rayuwata a duniya kuma dan in samu cin nasara a lahira ba sai Allah.
Na'am.
Ni ba wanda na sani sai Allah.
Haka ne.
Saboda haka wani ba zai zo ya min tsari ko tsari na maƙiya Allah ko tsari na masu yaƙi da addinin Allah ko tsari na masu yi wa shaiɗan aiki.
Na'am.
Saboda wani mutumin idan ya zamanto ɗagutu, to shi ma zamanto ɗaya daga cikin rundunoni na shaiɗan.
Na'am.
Ma'ana yanzu kawai shaiɗan ya ma gama da shi.
Gaskiya ne.
Ya gama da shi, yanzu ya zama ɗaya daga cikinsa, ya zama mai masa hidima. Ko ba haka ba ne?
Na'am.
Ya gama yaudararsa, yanzu kawai ya zama ɗaya daga cikinsa.
Haka ne.
Yanzu shi shaiɗan kawai yake wa aiki. To ni babu wanda zai samu wannan Doka sai Allah Ta'ala. Ba zan yadda wani shaiɗani, wani maƙiyin Allah, wani maƙiyin addini ya zo ya sa min doka wacce ta ci karo da addinin Allah ce in yi in bi ba.
Na'am.
Ko ba haka ba ne?
Haka ne.
Ba zai zo ya ce min dole dole in yi abu kaza wanda Allah Ta'ala ya hane ni da shi na yi ba. Ko kuma ya sa ni abin da Allah Ta'ala ya ce min kar na yi, ko ya hana ni abin da Allah Ta'ala ya ce min in yi ba.
Gaskiya ne.
To wannan shi ake cewa ubudiyya.
Na'am.
Sannan kuma ubudiyya, in mutum ya ce shi Allah Ta'ala kawai yake bautawa, iyyaka na'budu, to ni ba zan sai da kaina ƙasa da Allah Ta'ala ba.
Haka ne.
Ma'ana, ni ba zan tafi neman wasu kamaloli da suke ƙasa da Allah Ta'ala ba.
Na'am.
Allah Ta'ala ya ce, Manzo Allah sallallahu alaihi yana cewa, Allah Ta'ala yana umartar manzo da ya ce mana, ya ayyuhal ladhina amanu, bismillahir rahmanir rahim, ya ayyuhal ladhina amanu hal adullukum ala tijaratin tunjikum min azabin alim.
Sannan.
Allah Ta'ala yake cewa ya saukar da wannan aya ga manzansa, su kuma manzo ya sanar da mu cewa ya ku waɗanda kuka yi imani, na shiryatar da ku, na gaya muku wacce tijara, wani kasuwanci kenan za a ce da tafi wanda za ta ceto mu daga azaba mai raɗaɗi.
Na'am. Na'am. Na'am.
Shine yu'minuna billahi, tu'minuna billahi wa rasulihi wa tujahiduna fi sabilillahi bi amwalikum wa anfusikum.
Billahi. Na'am. Na'am. Lillahi.
Shine in ba muka yi imani da Allah da manzansa, to sai ya zamanto mun yi jihadi da dukiyoyinmu da kawunanmu.
Na'am. Na'am. Haka ne.
To idan muka yi jihadi a tafarkin Allah da dukiyoyinmu da kawunanmu, to wannan yana nuna cewa mu ƙimarmu, darajarmu shine Allah Ta'ala.
Haka ne.
Ni na sai da kaina da dukiyata da dukkan abin da na mallaka ga Allah Ta'ala.
Na'am.
Shi ne nake so da ce ni ba zan sai da kaina da wani abin da na mallaka ƙasa da Allah Ta'ala ba. Ƙasa da Allah Ta'ala shine in ɓata lokacina a wannan rayuwar duniya.
Haka ne. Gaskiya ne.
Kawai na ɓata lokacina wajen neman duniya, wajen sharholiyata. To idan na yi haka, na sai da kaina arha, na sai da kaina ƙasa da yanda ya kamata a siye ni.
Haka ne.
Idan misali mutum ya zo sayar da abu ko kuɗin shi misali a ce ₦1,000, sai ya sayar da shi ₦200.
Na'am.
Me kike gani? Ko ma bai kai haka ba.
Gaskiya ya faɗi sosai.
Ai ya faɗi da yawa. To shine in mutum ya ce iyyaka na'budu, ni ba zan sai da kaina ƙasa da darajata ba yanda zan faɗi ba. Ni zan sai da kaina ne ga Allah Ta'ala.
Na'am.
Kamar yanda na karanto mana wannan aya, zan yi jihadi a tafarkin Allah da raina da dukiyata domin Allah ya siye ni, Allah ya karɓe ni, darajata ya ɗaukaka ta.
Haka ne.
Amma idan mutum ya miƙa komai ga duniyar nan, to ya ƙasƙantar da kanshi, ya kuma sai da kanshi yanda bai kamata ba.
Gaskiya ne.
To duk wanda ya sai da kanshi da duniyar nan ya zamanto ƙasƙantacce, to haka Allah Ta'ala zai ɗauke shi ya sa shi wajen ƙasƙantattu. Ma'ana wutarsa, azabarsa.
Gaskiya ne wuta ce. Na'am.
Wuta da azaba shine ƙasƙantaccen waje.
Gaskiya ne.
Ko ba haka ba ne?
Na'am.
Ƙasƙantaccen waje kenan. Duk Mafi ma darajata da Allah Ta'ala ya ɗaukaka ni a matsayina na mutum, amma na kasa yanda zan yi in yi abin da Allah zai so ni.
ƙasƙanci.
Na kasa in sai da kaina ga Allah Ta'ala. Na je na ƙasƙantar da kaina, ce to Allah Ta'ala ce to tun da haka kake so gashi. Ko ba haka ba ne?
Gaskiya ne. Amin. Allah ya kare mu.
To wannan kenan ɗaya daga cikin na ma'anar ubudiyya.
Na'am.
Sannan na ƙarshe a cikin waɗannan ma'anar shine ni babban masoyina, makusancina, abin ƙaunata shine Allah Ta'ala.
Na'am. Haka ne.
Ɗaya daga cikin hanyoyin da bawa zai iya gujewa zunubi a sauƙaƙe shine ya sa wa kanshi soyayyar Allah Ta'ala. Mutum ya faɗa tarkon so na Allah Ta'ala.
Haka ne.
Ya ki ga mutum ya faɗa tarkon so, ya shiga tarkon so na wani.
Gaskiya ne.
Da abin da wannan yake so, shi zai yi.
Gaskiya ne. Shi zai yi. Haka ne.
Wani ma za ki ga cewa kayan da yake sawa shi yana so. Amma misali in wanda wacce take son shi ko wanda yake son shi baya son wannan kayan, sai kiga a sauƙaƙe ya iya canzawa.
Gaskiya ne. Haka ne.
Ma'ana ya miƙa wuya gare shi.
Wannan masoyin nawa duk abin da yake so shi zan yi.
Shi zan yi, eh, haka ne.
To wa ya fi cancanta mu so shi fiye da kowa? Shine Allah.
Allah ta'ala.
Idan mutum ya so Allah fiye da kominsa, fiye da kowansa, ina ba da tabbacin cewa 100% ba zai taɓa yiwuwa kwatankwacin ƙwayar zarra mutum ya yi tunanin ma saɓon Allah. Shi yasa za ki ga ma'asumai, tunda su suka fi sanin Allah, su suka fi san shi, da su suka fi san shi, tunanin zunubi ma bai zuwa musu ƙwaƙwalwa.
Haka ne. Gaskiya ne.
Saboda idan ka so Allah, za ka so shi ne fiye da komi naka, fiye da karan kanka ma. To kin gani, ko me ya ce ka yi, za ka yi.
Gaskiya ne. Za ka yi.
Dukkan abin da ya hane ka, za ka hannu. Kuma musamman idan muka yi tunani, duk abin da Allah ya ba mu umarni mu yi ko kar mu yi, alkhairinsa gare mu yake dawowa, shi baya da buƙata.
Haka ne.
Kamar yadda muka ce shi gani ne, ma'ana zatin shi ya cika da kamaloli ta yadda ba shi da wani gibi ko naƙasu da yake buƙatar wata kamala.
Haka ne.
Ba shi da wani naƙasu da yake buƙatar ya kau da shi, bai da wannan buƙatar.
Na'am.
Bai da wannan buƙatar, shi kawai so yake bawa na ka yi ibada domin ruhinka ya girma, shi kenan.
Haka ne.
To me yasa kuma idan muka bauta Allah kuma yake ba mu lada? Daɗi yake ji.
Na'am.
Ya ji daɗi mun yi abin da zai amfane mu, to sai ya ba mu kyauta.
Gaskiya ne.
Kamar misali ɗa idan ya abin kirki, misali mahaifiya ta ce masa ka wanke kayanka ka goge.
Haka ne. Idan ka yi zan maka kyauta.
Ko ba haka ba? Ba ma sai ta ce mai haka ba, misali sai ya yi wanke ya goge.
Mm.
Uwa za ta ji daɗi ko ba za ta ji ba?
Na'am. Za ta ji.
To ƙila ma ta ɗauko kyauta ta bashi, ko kuma da ba ta yi niyyar zuwa da shi waje ba ta je da shi.
Haka ne.
To amma wannan kayan nasa da ya wanke ya goge, amfanin shi zai dawo gare ta?
Haka ne. Mm-mm.
To kin ga ai ba kayanta ba ne balle a ce ta karɓa ta shi zai yi amfani da abinsa.
Shi zai yi amfani da su. Gaskiya ne wannan.
Amma saboda ta ji daɗi har za ta iya ba shi kyauta ko ta yabe shi ko ta sumbace shi ko ta yi masa duk wani abin da ta san zai ji daɗi ko ahsantum ko addu'a.
Haka ne. Ko addu'a da dai sauransu. Mm.
To shi ma Allah ta'ala haka ne. Ba shi da buƙatar ibadar bayi.
Na'am.
Amma saboda idan mun yi zai amfane mu, saboda yanda yake matuƙar ƙaunar mu, to sai ya ji daɗi, sai kuma ya ba mu sakamako mai girma.
Na'am.
To da za mu kalli bautar Allah a matsayin abincinmu ne na ruhi, kamar yadda za mu ji yunwa mu ɗauko abinci mu sa a gaba mu ci, kuma mai kyau muke ƙoƙarin ci mai gina jiki.
Gaskiya ne. Mu ci. Mm.
To ita ma ibada da za mu kalle ta a matsayin abincinmu da za mu ci ruhinmu ya ci.
Gaskiya ne.
Tunda mu abu biyu ne, akwai jiki akwai ruhi. Abincin da muka saba ci na yau da kullum jiki yake amfanuwa.
Haka ne. Gaskiya ne.
Ibada da Allah ta'ala ya ce mu yi me? Ruhinmu ne yake ci.
Domin ruhinmu ne. Mm.
Abincin ruhinmu ne. To dole ya zamanto duk biyun muke ci. Amma in muna cin ɗaya ɗaya ba ma ci shi, wannan zai girma.
Haka ne. Gaskiya ne.
Amma wancan fa yana nan a ƙaramin shi, yana nan ya yamushe, ya motse, ya dukkan cututtuka sun shige shi. Idan mutum baya cin cikakken abinci mai gina jiki, ba a sauƙaƙe cututtuka za su iya shiga shi. Me yasa? Saboda garkuwar jikin shi ta yi rauni.
Gaskiya ne. Gaskiya ne.
To ruhin mutum, idan mutum shi ma baya cin abinci, garkuwar jikin shi za ta yi rauni, a sauƙaƙe sai cututtuka su dinga shiga shi. Me abincin ruhi?
Gaskiya ne.
Ibada, ubudiyya.
Bada. Mm. Gaskiya.
Saboda akwai bambanci tsakanin ibada da ubudiyya.
Da ubudiyya.
Ina jin mun taɓa bayani a zamanmu da ya gabata, amma dai za mu sake faɗa.
Mm. Na'am.
To idan mutum bai ci wannan abincin ba, sai kiga a sauƙaƙe yana ɓata rai, yana fushi.
Gaskiya ne. Gaskiya ne.
Fushi siffa ce ta 'yan wuta in dai ba a gurin da ya dace ba.
Gaskiya ne.
Yana yi wa yara tsawa, yana faɗa, yana rigima.
Gaskiya ne. Shi yunwa yake ji kaza kaza.
Shi yauwa, ashe ruhin shi ne yake jin yunwa, ba a ba shi abinci.
Mm. Ba a bashi abinci ba. Mm.
Ko mutum ne jikin shi yana jin yunwa, ka gajiya mutum yake, za ki ga ai faɗa mutum yake ko?
Gaskiya dai. Mm. Ya yi laƙwas kuma.
Ya yi lanƙaso ba shi.
Mm.
To shi ma ruhin haka, sai ki ga a sauƙaƙe hassada ta shige mutum. A sauƙaƙe girman kai ya shige shi, riya ta shige shi, baƙin hali ya shige shi, mummunan zato.
Gaskiya ne.
To wannan su ne cututtuka da tun da ba mu ci abinci mai gina jiki, ruhinmu ya zamanto garkuwar jikin shi ta yi ƙarfi ba, to sai waɗannan cututtukan su samu ƙofa. A sauƙaƙe sai su shigo. Kamar jikinmu dai. In ba mu ci abinci mai gina jiki, garkuwar jikinmu ta yi sanyi, da mun je mun fita waje cikin sanyi sai mu ɗau mura.
Gaskiya ne. To.
Da mun je mun haɗu da wani mara lafiya sai mu ɗauka.
To malama, muna godiya, Allah ya saka da alkhairi.
To haka abin yake.
A zama na gaba sai mu Ɗora a inda muka tsaya.
To, insha Allah.
Jama'a masu kallon mu, a nan muka kawo ƙarshen shirin namu. A madadin ni Nafisa Ahmad Abubakar da na jagoranci shirin, sai malamanmu da ta yi mana jawabi a cikin shirin, Malama Asiya Adam. Sai Allah ya sake haɗa mu a zama na gaba. Jama'a, wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.